Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu sauraro, barkanku da kasancewa da mu daga nan gidan rediyo Garanti Hasken Al'umma, mita 94.7 zangon FM, a cikin shirin Tafarkin Shirya, tare da babban malamin wato Sheikh Muhammad Nasir Adam, babban limamin masallacin Juma'a na Sheikh Ahmad Tijjani da ke unguwar Kofar Mata a nan birnin Kano, kuma shugaban hukumar shari'a ta nan jihar Kano, kazalika shugaban majalisar limaman masallatan Juma'a na faɗin jihar Kano, malami da ke fafutuka al'ummar musulmi sun rayu akan tafarkin shari'a. A akaram kallo, a madadin masu sauraro muna ma maraba, barka da shigowa.
Malam Usman, barka ka dai. Jama'a masu sauraron wannan shiri mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Usman Hamza Usman nake farin cikin kasancewa da ku, inda za mu shafe sa'a guda tare da malam, inda malam zai dora akan wato bayanin da yake mana dangane da faɗakar da al'ummar musulmi. Na makaram kalla.
To Malam Usman, idan ba a manta ba, a makon da ya wuce na yi mana bayani akan cewa ga yadda sahabbai suke a cikin wani littafi da ake cewa Basairul Qudama wa Sara'irul Hukama, shafi na 112. Sai dai Abdullahi dan Abbas ya tabbatar da cewa Sayyidi Ali yana baiwa wani Bayahude da yake masa barantaka ta harkar noma, yana jawo ruwa yana zuba wa shukarsa, duk ebowa yana bashi dabino ɗaya. Kaga wannan ya nuna Sayyidi Ali manomi ne.
Gaskiya ne.
A wajen sana'a. Sayyidi Sa'adu dan Abi Waqas kana yabrin nabla, yana feke baka, baka na kibiya wanda ake yaƙi da shi. Kaga yana shine sana'arsa. A Amru dan As barinje ne, aikin nama yake, mahoci ne. Wannan abin da ya samu Usman na sake mana tushi a kansu saboda mu gane cewa aiki, mutum yana da sana'a wacce yake cin abinci da ita, daraja ce, kima ce. Saboda daga na gaba ake ganin zurfin ruwa. Nake cewa hakaza najidu anna jami'a as-sahabati wat tabi'in wa kibar al-muslimin kanu yas'auna fil amali wala ya'nafuna minhu wala yatakabbaruna anhu ma dama hadha al-amal mubahan. Nace idan muka yi tsayi muka duba bayanan da suka gabata, za mu ga cewa sahabbai da tabi'ai da manya-manyan musulmai malamai da aka yi a duniya suna da aiki da suke yi, ko ba sa kyamar a ce suna da aiki, ko ba sa girman kai ga barinsa, muddin wannan abin halali ne.
Gaskiya ne.
Idan ka duba, akwai littafi da a syllabus namu na makarantun soro ana cewa da shi Ta'alimul Muta'allimi, hanyar koyawa mai neman karatu hanyar samun karatu, sunan littafin kenan. Da yawa zaka ji an ce an kaɗo wannan magana daga malam wane mai wanki, an karɓo wannan magana daga malam wane mai sai da karan zaki, an karɓo wannan magana daga malam wane mai sai da cefane.
Sana'a.
Wannan bai rage wa mutum darajarsa ba, saboda ilimi wani abu ne mai shi ke da shi, shi kuma cin halal wani abu ne wanda mai son ya ci halal yake tsayawa ya nemi halal. Manzo Allah ya gaya mana ba wanda ya ci halal kamar wanda ya tsaya ya ci daga gumin goshinsa ko aikin da hannunsa ya yi.
Gaskiya ne.
Aha. وذلك لأنهم سمعوا وقرأوا مرارا وتكرارا أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من الذنوب ذنب لا يكفره إلا الهم في طلب المعيشة. Da yawa suka ji su sahabbai daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da yasa suka tashi tsaye kenan, kowa yake ƙoƙari ya ga me wace sana'a zai dinga yi har a san shi da cewa sana'ar kaza ita ce sana'arsa. Sun ji manzo Allah yana cewa daga cikin zunubi akwai zunubin da ba abin da zai kankare shi sai samun damuwa wajen neman abinci, wajen neman halal. Kamar misalin damuwa da zaka samu a ofis, wani ya bata maka, ko wani ya tsokane ka, ko wani ya maka abu mara daɗi, ko ka samu kyara, ko ka samu kware, ko ka samu a harka dai ta aiki na gwamnati ko na kamfani. Wannan damuwar akwai zunubin da Allah yake kankare maka saboda ita. Ba fushi za ka yi ba, jurewa za ka yi.
Malam, wannan wajen a maimaita shi.
Ai na riga na faɗa, Malam Usman. Banda wannan, wajen harkar kasuwa, ita ma a je kasuwa ba kasuwa, ai akwai damuwa. Shi ma akwai zunubin da Allah yake karkarewa mutum. Ko kuma a samu matsala da abokanan zama, kana samun ciniki, wannan baya yana jin haushi, yana ƙoƙarin ma ya za a yi, kana ci gaba baya so ka ci gaba, da sauransu dai, ana habaici, ana waye.
Ana habaici.
Wannan duk a daure a ci gaba. Wannan damuwar akwai zunubin da Allah yake kankarewa. Wanda ya zama wanke goma tsoma biyar yana nan caɓe caɓe da irin wannan zunubin, saboda me? Baya da wata damuwa wacce yake samu me zai kankare masa.
Wannan shine tsari na addinin musulunci. Saboda Malam Usman, idan baka manta ba, na tuna mana cewa shi musulunci ya zo ne domin ya taimaka wajen tura garar rayuwa ya ci gaba da tafiya.
Gaskiya ne.
To idan ba aiki ya zai yiwu?
A ba zai
Ba zai yiwu ba. Idan akwai kyamar sana'a ya zai yiwu?
A ba zai taɓa.
Idan akwai kyamar aiki ya zai yiwu?
Ba zai yiwu.
Idan akwai kyamar neman halal ya zai yiwu?
Ba zai ba.
Malam Usman, bara in gaya maka. Rayuwar mutane ko a ina suke ko a yaushe ba za ta shiga garari ba sai idan an samu waɗanda suke ƙoƙarin cin abinci ba da gumin goshinsu ba. To a nan ne wannan al'ummar ta shiga uku.
Kamar ya, malam?
Malam Usman, kana ɗan Najeriya ka ce kamar yaya? Yanzu Ingila ba tsoron ɗan arewa ɗan Najeriya yake take ba wajen maganar 419. Ina aka samu 419? Ina yafi Najeriya?
Gaskiya.
Cin 419 ba magana ce ka ci da kwalwarka ba. Da ainihin wato kawai kana zaune za ka yi kyakkyakkyar kai wata dabara ka kwashe wa mutane wasu kuɗi ko ka kwashe wa wani kafa ko kai wannan. To musulunci abin da yake so, kowa ya tsaya ya aiki a ci gumin goshi. Wannan shi zai tura ganin rayuwa gaba. Malam Usman, abin da nake so, ka taho ka je ƙasashen da suka ci gaba, maganar aiki an daina zancen albashi na wata-wata saboda kula da aiki. An daina, ana magana ne na albashi na awa-awa. Idan za ka iya 24 hour, ana buƙatar ka saboda an ɗaure wa aiki gindi, za a biya ka 24 hour. In 10 hour za ka yi aiki, za a biya ka albashin 10 hour. Da awa ake magana, ba da wata ba.
An wuce maganan wata.
An wuce maganan wanda, Malam Usman. Saboda me? Saboda aiki shi ke tura garar rayuwa gaba.
Mutum ya aiki tukuru.
Mutum ya aiki tukuru, wanda ya aiki tukuru ba shi mai zai samu abu da yawa.
Sosai ma kuwa.
Eh?
Gaskiya ne. Na'am.
وقال عليه الصلاة والسلام أيضا: من طلب الدنيا حلالا وتعففا عن المسألة وسعيا على عياله وتعطفا على جاره لقي الله ووجهه كالقمر ليلة البدر.
Na'am.
Manzo Allah tsira da aminci su tabbata gare shi yana cewa wanda ya nemi dukiya ko ya nemi duniya, wannan aiki ne na gwamnati, aiki ne na kamfani, kasuwa ce, kwangila ce, menene, noma ne, Sana'ar hannu ce, ka shiga dan ka samu abun duniya, amma me niyyarka?
Sana'ar hannu.
Ta'affufan anil mas'alati, ka kame kanka gabarin zuwa ka roki wani, ka kame mutuncin fuskarka gabarin zuwa ka tarba hannu a gurin wani.
Gaskiya ne.
Ka kare darajarka gabarin zuwa ka lankwashe gaban wani.
Haka ne.
Saboda kawai ya baka wani abu, shi ma wahala ya samu, why not? Dan me kai ba za ka wahala ka je ka nema ba?
Gaskiya ne fa, malam.
Ka samu rabanka. Ai ba za a iya daidaita wajen arziki ba.
Sosai ma.
Amma matsala a ce ba na son yi aiki, ko ina kyamar aiki, ko na raina aikin da nake da shi.
Gaskiya ne.
To idan dai ta'affufan ne, dan ka kame ne, wa sa'ayan ala iyali, ko mutum yana wannan kiciniya ne saboda ya biya wa iyalansa buƙata. Don wajibi ne mutum ya ciyar da matarsa. Wajibi ne mutum ya ciyar da 'ya'yansa ƙananan marasa hali. Wajibi ne mutum ya ciyar da babansa da babarsa in ba su da hali.
Na'am. Shirinmu na baya, mala.
Shirinmu na baya. Wa ta'attufan ala jarihi, da kuma tausaya wa maƙocinsa.
Ya ishe mutum.
Idan kana da abu, kana da hali, kada ka ɗauka cewa kai kaɗai ne Allah ya ba wannan halin. A'a, ka rinka tuna cewa akwai waɗanda ya kamata ka rinka taimaka musu. To na farko shine maƙocinka.
Makoci.
Maƙocinka shi ya kamata ka rinka lura yaya halinsa. Amma yanzu, Malam Usman, mutum nawa ne yake kulawa?
Allah dai rufa asiri.
Makocinka ya kamata ka rinka tunani, bawan Allah nan yaya harkarsa? Kai da Allah ku rinka bincika mai ake ciki. Ce kai, ai wallahi ai yana buƙatar taimako, wallahi kaza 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 kaza. Wannan ba wai dan ka ji kai ka tona masa asiri ba ne, a'a, dan ka ji iya abin da ya kamata ka bashi gudunmuwa. Kawai sai ka tura masa ka ce ai ga wanda Allah sai abin nan, saboda hidimomi ne yau da kullum. Kuma lokaci lokaci ka saki. Lokaci abinci ne, sutura ne, kuɗi ne na yara ne, waye waye. Malam Usman, bara in ga maka wannan maganar tana da matuƙar muhimmanci.
Ta makoci.
Ta makoci. Bara in gaya maka zamanin da da ake da arziki ba kuɗi ba.
Arziki, mala.
Eh mana, ai yanzu kuɗi ake da su ba arziki ba.
Kamar yaya?
Zamanin da ake da arziki, mai kuɗi zaka ji an ce wani yayi agar. A nan arewacin Najeriya, a nan Kano, an sha samun waɗanda suka yi agar.
Mana
Abin da ke agar, a ba sai ka tambaya ba.
To mala.
Ni da ne nake da malamai na Hausa sun koya min Hausa.
Akaram kallah.
Kai ba ka ki zuwa jami'a a koya maka Hausa ba?
Akaram kallah. Akaram kallah, akaram kallah.
Malamai abin da suke cewa agar, mai kuɗi ne zai duba gabacinsa Sai ya samu dattijo ɗaya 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 ɗaya, 10 ko 20 ko 30 ko 40. Yamma ma sai a samu haka, kudu haka, arewa haka. Waɗannan dattawan, waɗannan mutanen marasa hali masu buƙatar taimako, Malam Usman, kullum da su za a rinka karyawa. Abinci za a yi na garari. Na garari wurin karin.
Ma'ana abinci mai kyau.
Mai kyau. Yau abinci mai kyau, Malam Usman, eh, saboda na yi Hausa ku ta yan zamani. Ayo, kuma ka san ai na san zama da kai ai ya sa na iya Hausa yan zamani. To abinci mai kyau ba na garari ba. Da rana haka za a yi wannan abinci mai kyau, da daddare ba za a ci abincin nan ba sai kowa ya zo. To idan ka san ana jiran ka ba za ka yadda ba, sai ka ce yanzu kada in bari mai gida yana jira na. Sai a ji haka, Malam Usman, za a rinka wannan zaman. Abin da ke muradinsa a nan za a ji labari, wani bai da lafiya, wani yana buƙatar kaza, wani yarsa ta isa aure ba hali, wani ɗansa yana buƙatar harkar makaranta, wani kaza. To shi kuma da daddare sai rinka turawa, sai tura abin da za a yi wannan buƙatar.
Allah sarki.
Kaga wannan shine abin da manzo Allah yake cewa ta'attufan ala jarihi. Amma misalin mu yau, maƙotan mu ba ruwan mu da su.
Allah rufa.
Allah Allah ke ma idan maƙocin namu bai da hali, mu sai gidan nasa ya tashi ya koma can cikin ƴan uwansa talakawa.
Gaskiya ne, malam.
Wannan, Malam Usman, ba tsari ba ne na musulunci.
Ga mata sun zo sun ƙara raba wani lokaci.
Ba tsari ba ne na musulunci. A'a, ni kakka shigo man da wata magana, ka bari mu yi magana da muke, Malam Usman.
To, akaram kallah.
Yawwa, ka bari mu yi magana da muke. Iyayenmu ne kai ka fai tsokana wallahi.
Kuma fa haka ne, akaram kallah.
To waɗannan ka gane ko wata atufan ala jari, mutum ya rinka taimakawa maƙocinsa. Maƙoci ya zaka yi ka taimaka masa baka san me yake ciki ba? Ai sai kana bincikawa.
Sosai ma.
To manzo Allah ce wanda ya zamanto ya shiga kasuwa yana neman abun duniya dan abun nan da aka faɗa, to laqi Allah, zai haɗu da Allah, wa wajhuhu, fuskarsa, kal qamar lailatul badr, kamar wata ɗan daren 14 ko 15, yana cikin haske. To ai kaga wannan, Mal Usman, musulunci a nan bai ce kada a nemi abun duniya ba.
Sosai ma.
Bai ce kada a tara abun duniya ba. Ko musulunci bai taɓa iyakance iya abin da mutum zai mallaka ba.
Gaskiya ne.
Amma mu lura da kyau, musulunci ya tsara yadda zaka nema, ya tsara yadda zaka kashe, ya tsara yadda zaka aje, ya tsara yadda zaka kashe. Don musulunci ya tsara wannan, yadda zaka nema ga hanya, yadda zaka aje ga hanya, yadda zaka kashe ga hanya. To wannan duk musulunci yayi. In dai haka ne, ko menene zaka tara na duniya, musulunci bai ma iyaka ba.
Gaskiya ne.
Wa min aqwalihi, yana daga zantukan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cewa inna Allah yuhibbul abdal mutaharrif. Allah yana son bawa wanda yake da sana'a.
Bawa mai sana'a.
Bawa mai sana'a, Allah yana son sa. وقد ذكر الصحابة رجلا متعبدا ذات يوم بحضرة النبي صلى الله عليه وسلم، فسألهم عمن يطعمه ويسقيه ويعلف دابته ويكفيه ضيعته، فقالوا نحن يا رسول الله، فقال كلكم خير منه. Sahabbai sun faɗi cewa akwai wani mutum mai ibada, kullum yana masallaci, kullum sai ibada, kullum sai ibada. To a gaban annabi sai suke ba wani ya ji daɗin sa. Annabi ce me ya faru? Ce a annabi, ai wannan ai kullum kwana sallah, yini azumi, kullum yana masallaci.
Gaskiya ne.
Sai manzo Allah ya ce ah, to wa yake ciyar da shi? Wa yake shayar da shi? Dabbar sa wa yake mata ciyawa? Kuma wa yake tsaya masa akan harkokinsa na rayuwa? Faƙalu, sai suka ce na'am ya rasul, ai mu ne muke masa. Sai manzo Allah ce kullukum khairun minhu, duk kun fi shi daraja a wajen Allah. Yes, saboda musulunci ba zai taɓa tsara tsarin da ba zai taɓa shirya tsarin da za a samu ci baya na rayuwa ba.
Gaskiya ne.
Tsarin musulunci kullum yana tsara abin da garar rayuwa zai ci gaba.
Gaskiya ne.
Musulunci ya yadda idan ka tashi ka nema, amma idan baka da hali a taimaka maka.
Gaskiya ne.
Rashin lafiya ne ya kama ka, a taimaka maka. Tsufa ne ya kama ka, a taimaka maka. A ainihin wato gwagwarci ne ya kama ka, ko mace mara miji ake cewa da ita. To gwauruwa dai ai Hausa ce, gwauro da gwauruwa. To duk waɗannan ababen taimako ne. Sannan maraya abin taimako ne.
Gaskiya ne.
Mutumin da ya samu kansa cikin karyewar arziki abin taimako ne.
Allah sarki.
Amma musulunci bai ce a ainihin wato mutumin da yake da ƙarfi da lafiya a ce a rinka taimaka masa ba. Wannan ba tsarin musulunci ba ne.
Gaskiya ne.
So ake ayi amfani da lafiyar da abin nan.
Na malam, a nan makocin na kasuwa ko na gida ko kuma?
A Malam Usman, shi makoci ai a tsari na musulunci duk mutumin da kake tare da shi makocinka ne. A wajen aiki ne, a wajen kasuwa ne, a wajen zaman gida ne, a mota ma, makocinka a mota ya kamata ka lura da wace gudunmuwa za ka bashi a mota, taxi in kun zauna. Ba a son ka yi wa makocinka abin tsiya.
So ake zauna a san cewa ya zauna da mutumin kirki.
Allahu akbar.
Yau har masallaci, maƙocinka na dama da kai ko na hagu da kai, kada ka rinka bubbudewa su rinka maƙocinka ya rinka jin kana kyamarsa. A'a, ka dinga sausautar da jikinka. In ma kwanto ma yake yi, har ya gane cewa yana fa kwanto ma.
Allah sarki.
Amma ba ka rinka bubbuɗe jiki ba ya dinga har ya rinka ganin yana kana kyamarsa. Wannan shine tsarin musulunci a makotaka.
Na'am.
فمن هنا نفهم أن خير المسلمين من لم يدع دنياه لآخرته ولا آخرته لدنياه. ولم ترضى نفوس الصحابة الأبية أن يعيشوا كلاجئين على إخوانهم الأنصار، كلاجئين ينتظرون منهم المعونة، بل طلبوا منهم أن يرشدوهم إلى أماكن السعي والعمل كالسوق والمزارع والمصانع وغيرها من بقية الحرف، حرصا منهم على أن يأكلوا من صنعة أيديهم، فاستحقوا بهذا المدح من الله سبحانه وتعالى. وقال في كتابه العزيز: رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله والله يرزق من يشاء بغير حساب أولئك الذين هداهم الله فبهداه مقتده لمثل هذا فليعمل العاملون. فمن هنا nake cewa daga nan ne na fahimu za mu fahimta anna khairal muslimina, fiyayyun musulmi waɗanda suka isa a saba misali da su, mallam ya da'a duniyahu, wanda bai bar duniyarsa ba, li akhirati, ya asarar lahirarsa dan samun duniyarsa.
Na'am.
Wala li akhirati, wanda kuma bai bar lahirarsa ba, li duniyahu, bai bar lahirarsa ba dan duniyarsa. Ma'ana so ake kai musulmi, kada neman duniya kai sa ka rasa lahirarka.
Na'am.
Kada neman lahira kai sa kuma ka bar duniyarka.
Kabar.
Allah bai hukunta wannan ba.
Na'am.
Yawwa, lam tarda nufusu sahaba, zukatan sahabbai, al'abiyati, yan ubanta. Wannan karin magana ne.
Yawa mala.
Karin magana ne da Larabawa suke cewa da shi. Ma'ana idan mutum ya haifu sai a ce ya haifu dan babansa ne. Ba su yadda ba an yaishu, su rayu, kalaji ina, kamar yan gudun hijira.
Gaskiya ne.
Ala ikhwanihim al-ansar, ga yan uwansu mutanen Madina da suka je.
Allah sarki.
Ba su yadda da wannan ba. Yantazuruna minhum mal'unata, wai suna jiran mutanen Madina su kawo musu abinci, su kawo musu taimako. A'a, bal talabu minhum, abin da suka ce da su, an yurshiduhum, su nuna masu, ila amakin sa'i wal amal, ina ne gurin aiki da neman abin kai yake, a nuna mana. Kasuki, kamar kasuwanni, wal mazari'i, da gonaki, wal masani, da gurin masana'antoci, a kai mu can mu nemi na kanmu.
Allah sarki.
Wa ghairi hada, waninta, min baqiyatil hiraf, da sauran sana'u, hirsan, saboda kwaɗansu, ala an ya'kulu mimma sana'at aydihim, saboda suna buri, suna so su ci daga abin da hannunsu ya aikata. Fasahaku, saboda haka sai suka cancanci, bi haza, da wannan abin, almadha, yabo, min Allah, daga Allah, su sahabbai. Allah tabaraka ta'ala yana ce a cikin Alkur'ani, su sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko waɗanda ba ku san su bara ku ji su. Su sahabban manzon Allah rijalun, mazaje ne, ba mataye ba. Rijalun, mazaje ne, ba mazare ba. Ai ka san mazari? Abun wasan mata.
Mazari Sosai.
Shine mazari.
Haka ne.
Yawwa, to su mazaje ne. La tulhihim tijaratun, zaka gansu tukuru suna neman dukiya, saye sayarwa, saye sayarwa, wala bai'un, da kuma sayarwa, saye da sayarwa baya shagaltar da su, an zikrillahi, gabarin ambatan Allah, wa iqamis salati, baya shagaltar da su gabarin sallah, wa ita'iz zakati, baya son dukiya baya hana su su ba da zakar Allah. Ya khafuna yawman, suna cikin tsoro na rana ta taqallabu fihi alqulub wal absar, wacce idan tuna da zakata za ta dinga juyawa.
Allahu akbar.
Ido ya birkice yana kallo kamar abin nan, zuciya ta birkice ta rasa inda take, ta rasa hayyacinta.
Subhanallah.
Suna wannan abu ne da aka faɗa, liyajziyahumullahu, saboda Allah ya saka musu da ahsan ma amilu, fiye da abin da suka aikata, wa yazidahum, kuma ya ƙara musu, min fadli, daga fadlarsa. Wallahu, Ubangiji, yarzuqu man yasha, shi ke azurta wanda yake so, da gairi hisab, ba tare da iyaka ba. Anan Allah abin da yake so ya nuna mana a nan, yana karfafar masu nema su ci gaba da nema, amma nema, zafin nema baya kawo samu.
Gaskiya ne.
Nema ibada ce, saboda haka zafafa ta wato ba abin da ya kamata a ce a bashi muhimmanci ba ne.
Haka ne.
Zafin nema baya kawo samu. Saboda mi? Saboda Allah shi ke azurta wanda yake so da abin da yake so.
Gaskiya ne.
Amma nema ibada ce, Saboda haka baya halitta ga musulmi ya zauna ga barin nema.
Gaskiya ne.
Saboda nema ibada ne ta kowace hanya, in dai halal ake nema.
Gaskiya.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa to su fa wa'annan da aka gaya muku labarin su, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah da ya koro labarin annabawa, annabi Ayuba, annabi waye, annabi waye, annabi ga yadda yake, ga yadda annabi wane yake, ga yadda annabi wane yake, ga sai annabi ya ce, sai Allah yake gaya mana a cikin Alkur'ani ce ulaika allazina hadahumullah, wa'annan da kuka ji an faɗa, annabi wane, annabi wane, annabi wane ga halinsa, annabi wane ga halinsa, annabi wane ga halinsa, annabi wane ga aikinsa, to su ne fa ulaika allazina hadahumullah, su ne wa'anda Allah ya shirya. Fa bi hudahu muqtadi, kai annabi ka yi koyi da shiryarsu. Abin da ya sa na Malam Usman, manzon Allah babu irinsa a cikin annabawa.
Gaskiya ne.
Kuma Allah bai halicci wani wanda ya amince da shi 100% akan shiryar da bayansa ba, akan wato halittarsa ba, irin manzon Allah.
Gaskiya ne.
Allah ya amince da shi, saboda haka ya aiko shi ga dukkan halitta, aike na tasharifi, ya aiko shi ga dukkan mutum da aljani, aike na takalifi. Kuma Allah ya aje annabi as a example, as a mutum example, Misali, mutum na misali, annabi na misali, mai kira zuwa ga aikin kirki na misali, uba na misali, miji na misali, ɗan uwa na misali, maƙoci na misali, ɗan harshe na misali, ɗan ƙabila na misali.
Misali. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Haka ne. Allahu akbar. Sallallahu alaihi wasallam.
To saboda haka Allah ya ce to su fa bi hudahu muqtadi, kai koyi da shiryarsu. Abin da yasa a nan Allah ya ce kai koyi da shiryarsu, kai ne muka aje karariya matatar komai.
Na'am.
Kai ne rariya matatar komai. To a sake mu a ce shikenan kawai mu ɗauki abin da annaba suka yi mu yi? Ai ba mu ba a gaya mana haka ba. Mu abin da aka gaya mana kawai annabi shine mutum na koyi da shi. Idan abu ya zo a cikin addinin annabi wani, annabi ya ce to mu yi shi, shikenan maganar annabi muke bi.
Sosai ma.
Amma ba wai annabi wani yayi kaza mu yi kaza ba, wannan shari'a ba ta yadda da wannan ba.
Na'am.
Shar'u man qablana, abin da malamai suke cewa na usulu, sai idan shari'ar mu ta tabbatar da shi. Ba za ka ɗauko abu kawai daga tarihin mutanen annabi Nuhu kawai ka zo kai aiki da shi ba, Qur'ani bai tabbatar maka da cewa a yi shi ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda me? Saboda annabi shi kadai ne aka aje mutum na misali. To saboda haka Allah ya ce fa bi hudahu muqtadi, kai koyi kai ba su ba.
Gaskiya.
Saboda kai mun aje ka, kai ne rariya matatar komai, abin da ya dace su yi ka sani, kai ne awwalul abidi.
Gaskiya ne.
Duk bawan Allah bishiya ce, mutum ne, mala'ika ne, waye, kai ka so mu bauta wa Allah, kai ka san yadda ake bauta wa Allah, kai ka san me ibadar Allah ba ta so. Saboda haka ka gaya musu su yi kaza su bar kaza.
Gaskiya ne.
To saboda haka nake cewa limithli hadha, saboda irin wannan misalin, falyamal al'amiluna, masu aiki su yi aiki.
Gaskiya kan.
هكذا عاش الصحابة ومن تبعهم من تابع التابعين، وخلف من بعدهم شرذمة قليلة من جهال المسلمين ظلوا ردحا من الزمان يتحكم فيهم الأجانب ويستنزفون ثرواتهم، ضاربين حولهم سياجا كثيفا غشى أبصارهم عن ضوء الجد والسعي في العمل. فجعل هؤلاء الذئاب يحببون إلى المسلمين الرضا بالقليل من العيش، ويزينون لهم القناعة والزهد والاستسلام توكل بمعنى غير شرعي، ويمدحونهم بصفات مغرية هي في حقيقتها سخرية واستهزاء، كأن يصفوهم بأنهم قوم قانعون يرضون بالقليل ويحمدون الله عليه، لا تهمهم الدنيا ولا يحرصون على المادة، يعتنون بالروح كل العناية وينصرفون إلى العبادة، وينفقون معظم أوقاتهم في ملازمة المساجد. وكانت هذه الكلمات bari in fasara wannan.
Na'am, akaram kallah.
Yake ce nake cewa haka za asha sahabatu, yadda na faɗa ɗin nan, haka sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka rayu dukkan su, wa man tabi'ahum, da wanda suka zo bayan su, wa tabi'i tabi'in, da ma tabi'an tabi'ai, haka suka zo suka rayu cikin wannan ƙoƙari da kiciniya ta neman halali da kuma rashin kyamar sana'a da neman abin da za a yi na sana'a saboda a iya cin gumin
goshi. Gaskiya ne.
To amma wa khalafa min ba'dihim shirzimatun, sai aka samu wasu mutane yan tsiraru, yan mitsitsi, min juhalil muslimin, daga jahilan musulmi.
To.
Zallu, suka zauna, radhan min zamani, lokaci mai tsawo, ya tahakkamu fihim al-ajanib, makiyan musulunci wanda suka zo daga wajen musulunci suka shigo suna jujjuya su. Wa yastanzifuna tharwatihim, suna kwashe masu dukiyarsu daga ƙasashen su. Daribina hawlahum siyajan, sai suke sa musu labule, suke sa musu labule, shinge, kasifan mai kauri, ghasha absarahum, sai wannan labulan ya rufe absarahum, ganin su wa'annan musulmi, an daw'il jiddi was sa'i fil amal, ga barin samun ƙoƙari a cikin aiki da neman na kai.
Ragwaye. Ga su wannan ragwaye.
Saboda wannan labulan da su wa'annan makiyan addinin da suka zo daga waje suka shigo ƙasar su suka sa musu. Faja'ala haula izhab, wa'annan kurayen sai suka zamanto yuhabbibuna ila almuslimina ar-ridha, suna sha'awantar da musulmi, suna koya, suna wato Suna Suna sa musu san ar-ridha bil qalil.
Sa musu san. Sa musu san.
Ai in aka samu abu dan kankani ya isa, me abun duniya ba sai an tara ba. Min al'aishi, daga rayuwa, in ka samu abu dan kankani ka gode wa Allah, kai ta ibadarka. Wa yuzayyinu lahum alqana'ata, suna ƙawata musu wadatar zuci, wa zuhuda, da gudun duniya, wal istislama, da kuma mika kai, wa tawakkula, da tawakkuli, bi ma'anan ghairi shar'in, ba da ma'anar da shari'a ta ba wa'annan kalmomin ba.
Amma a bai bai. Tawakkuli.
Qana'a da zuhudu da istislam da tawakkul, shari'a ta yi bayani akan suna da kyau, amma su suna gaya musu ne ba yadda shari'a ta faɗa ba.
Ta yi Gaskiya ne.
Suna faɗa musu ne yadda ransu yake so. Mutum ya zamanto in ya samu abu ɗan kankane ya kau da kai ga duniya.
Su kura.
Idan mutum a ainihin wato gudun duniyan nan kawai ka zauna da tsumma, ka zauna cikin takura, al-islam, kai surrender, kada ka nemi ci gaba, ka zauna guri ɗaya kawai duk matsuwar da kake, wa tawakkul, kuma ka dogara da Allah, shikenan.
Wayya zuwa.
Wannan musulunci haka yake nufi da wa'annan?
Ina.
Kaga ba haka yake nufi da wannan ba.
Su wannan kura
Wa yamdahunahum, wa'annan mutane da suka zo maƙiyan musulunci suka shigo cikin musulmi, suna yaba wa musulmi bi sifatin mughriyatin, da sifofi waɗanda suke masu cinni, ma'ana masu ziga su.
Suna ɗora su a keken bera.
Suna ɗora su a keken bera. Mughriyatin hiya fi haqiqatiha sukhriyatin, in aka dube ta yabo ne aka yi, amma yaban da malaman balaga suke cewa shabihun bizam, yabo ne mai kama da suka.
Zagi. Haka ne.
Suna yaba musu cewa a mutanen kirki ne ku, ba ruwanku da duniya ba, in kuka samu ba dan kadan shikenan, ba ku damuwa, duniya ba ku ɗauke ta komai ba, ibada ita ce gaban ku, har sai masallaci lizimtarsa. Wa hiya fi haqiqatiha, amma in aka duba haƙiƙanin wannan abin da suke gaya wa'annan musulmin, sukhriyatin, izgili ne, wasu hiza'un, da kuma istihza'i, wato renawa, reni. Ga misali kamar yaya? Ka an yasifuhum, kamar yadda suke sifanta su, bi annahum qaumun qani'un, a ai ku ba ku da matsala, ai ku duk abin da dan abu kadan kuka samu shikenan ya ishe ku. Yardawna bil qalil, kuna yadda da abu dan kadan, wa yahmaduna Allah alaikum, kuna gode wa Allah in ya baku abu dan kadan. La tahumuhum ad-dunya, suna ga musu cewa ai ku ba ku damu da duniya ba. Wala yahsuna ala al-mada, duk wani abin da ake cewa kuɗi ku ba ku damu ku same su ba, ba ku damu ku samu wannan ba. Ya'tanuna bir ruh kullal inaya, kun damu da ranku kullun dai ibada sai ibada, kwana sallah, kwana azumi, lizimtan masallaci, ba a tunanin kasuwa, ba a tunanin kaza. Wayan sarifuna ilal ibada, suna juyawa kullun sai dai tunani, sai dai tunanin ibada, kullun sai dai lizimta masallaci, kullun sai dai lizimta, a'a ba tunanin ya za a samu kaza ba, ya za a samu kaza. Iyalai suna cikin wahala, ba a tunanin ya za a fita daga ciki. Ya'ya su ma suna ciki, ya za a fita gurin da ake ciki, ana cikin ya za a fita, duk ba a tunanin wannan. Wa yunfiquna mu'zama awqatihim fi mulazamati al-masajid, mafi yawan lokutan su suna masallaci.
Na.
Wa kanat hadhihi al-kalimat, wa'annan kalmomin da ake gayawa wa'annan musulmin yan kaɗan, taf'alu sihra, tana yin wani abu kamar sihiri, ma'ana yadda take juya su musulmin, suke ƙara ingiza zama, suke ƙara kaucewa neman duniya, suke ƙara kaucewa, suke ƙara wato dandankiro ko haƙuri da kunci da wahala, ba tare da tunanin ya za a fita ba.
Gaskiya ne.
Fi nufusu ba'dul juhala, a cikin zukatan shashen jahilan musulmi, wannan abin yana wani abu mai kamar sihiri, sai su rinka jin daɗi, sai su rinka yin wannan abin.
Wayyazu billahi.
Farakanu ilal kasal, sai suka karkata zuwa ga kasala.
Wayyazu billahi.
Wa ja'alu himamahum, sai suka sanya himmasu, an yakunu fi hadhihi sifati, su zamanto sun sifantu da wannan sifar da ake gaya musu, wal ma'ani, da ma'anoni, mawdi'a ijabil musta'mirin, yadda yan mulkin mallaka za su dinga mamaki, suna birge yan mulkin mallaka.
Wayyazu billahi.
Saboda ba ruwansu sa tsumma, ba ruwansu ba wani abu da harkar su, ba abin da yake da alama zai ci gaba.
Wa tarku dunya wa sarwatiha wa khairatiha nahban li haqqil bughat al afaqin. Suka bar wato dukiyar da Allah ya aje a ƙasashensu da kuma alkhairan da Allah ya aje a ƙasashensu.
Na'am.
Li haula idughat, ga waɗannan masu shishigen, albughat, azzalimai, al-afaqin, waɗanda suka zo daga wani guri suka zo suka shigo wa musulmi.
Na'am. Oh ya zubi.
Allazina wafadu ala biladil muslimin, waɗanda suka zo suka shigo ƙasashen musulmi. Musridina ja'i'ina, sun zo a talauce, a tsiyace, a yunwace suka zo ƙasashen musulmi. Wa malaku zimama sarwat fiha, sai kafin kyafta da bismillah sai gashi duk wani wato wasu madafai na arziki da sun riƙe su.
Na'am.
Wastaghallu kullama fiha min mawadin awwaliya, duk wani abin da ake da shi na dukiya kafin kyafta da bismillah yana hannunsu, suke juya shi, suke sarrafa shi, suke kai shi inda suke so su kai shi.
Wai na makiya Allah.
Hannun makiya Allah. Duk da me aka gina ƙasashen da aka yi mana mulkin mallaka?
Sosai.
Da me aka gina Faransa? Da me aka gina Ingila? Da me aka gina ƙasashen da suke mana mulkin mallaka?
Rasha, America.
Duk ba daga dukiyan abin nan yan Afirka ba ne?
Eh, gaskiya.
Gani?
Masu sauraro, kada ku manta kuna tare da mu daga nan gidan rediyo Garanti Hasken Al'umma, mita 94.7 zangon FM, a cikin shirin Tafarkin Shari'a, inda muke tare da babban malamin mu wato Sheikh Muhammad Nasir Adam, shugaban hukumar shari'a ta nan jihar Kano, kuma shugaban majalisar limaman masallatan Juma'a na faɗin jihar Kano, babban limamin masallacin Juma'a na Sheikh Ahmad Tijjani da ke unguwar Kofar Mata a nan birnin Kano, kuma malami da ke fafutuka al'ummar musulmi sun rayu akan tafarkin shari'a. Na makarmkala.
Fa asbahu yasna'unaha fi biladihim, sai suka zamanto wannan dukiyar da suke kwasa, suke ɗauka, suka riƙe ta, suka riƙe madafunta, sai suke tura ta ƙasashensu. Thumma yabi'unaha lana bi athmanin bahizatin, idan aka tura musu can sai su gyara, sai su dawo mana da ita nan, sai a rinka sai mana ita da kuɗi mai tsada.
Haka ne wallahi malam.
Ka duba abubuwan da aka yi akan gyada, ka duba abubuwan da aka yi akan fata, akan.
Gaskiya ne.
Jaza'a qana'atina bil yasir, saboda me? Mu mun ce mun haƙura da abu ɗan kankani. Sun yadda su yi aiki, sun yadda su tuɓe su yi aiki, su ci gumin su, su tara abin da Allah ya kaddara za su tara, amma mu mun yadda mu ci gaba da lankwashewa, mu ci gaba da kwantawa, mu ci gaba da zama guri ɗaya. Bi hadha al wad'i dhalil, da wannan matsayi wanda yake makaskanci.
Saboda gurɓataccen huɗuba da suka yi.
Saboda gurɓataccen huɗuba da suka yi mana ta yaudara. Mu ko muka zugu da wannan husubar da suka yi mana, da yaban da suke mana wanda yake zargi ne, wato cin mutunci ne da kuma tura mu rami.
Gaskiya ne. Oh, yes. Izgilanci. Gaskiya ka.
Wa min thumma bada'a ba'd an-nasi فهم التوكل والزهد بمعنى غير حقيقي. To da saboda wannan bayani da wannan yan mulkin mallaka suke wa'annan jahilan musulman cewa ai ku kaza ne, ai ku kaza ne, sai aka so mu fahimtar dogara da Allah da kuma zuhudu da ma'anar da take ba ta gaskiya ba. Domin a musulunci zuhudu, tawakkuli ba wai shine kawai ka dogara da Allah ba, yadda Bahaushe yake cewa ai bakin da Allah ya tsaga bai hana shi abinci.
Eh, haka ne.
Wannan tawakkuli ne, baya halitta.
Eh, kuma kai Kai magana tawakkuli a baya.
Haramun ne. Na yi magana tawakkuli, Malam Usman, na yi magana sa haramun ne. Zuhudu kuma ba wai ma'anar zuhudu shikenan kana gudun duniya, ka zauna sai an baka ba.
Gaskiya ka.
Ka zauna kai ba za ka sa riga mai kyau ba, ka zauna kai ba za ka ci abinci mai kyau ba, kai ka zauna ba za ka samu abin hawa mai kyau ba, ka zauna ba za ka zauna gida mai kyau ba. Wannan ba zuhudu ba ne. Abin da ke zuhudu, abu dukiya ta zama a hannunka ba a zuciyarka ba.
Gaskiya.
Abin da ke zuhudu shine ka zama ka mai da Allah MD, kai ka zama accountant.
Kamar ya mana.
Yawwa, idan Allah ya baka dukiya, duk inda Allah ya ce approve to ka bayar.
Kawai.
Duk inda Allah ya ce a yi, da sunan taimako ne, da sunan sadaka ne, da sunan agaji ne, da sunan zakka ne, da sunan zumunci ne, da sunan taimakawa addini ne, da sunan bashi ne, da sunan waye, da sunan kyauta ne, da sunan waye, duk in dai Allah ya ce approve akan kaza to ka saki.
Hadaya. Ba buƙatar neman me yasa.
Ba buƙatar neman na san shi ko ban san shi ba, ya san ni ko bai san ba, yana gaida ni ko bai gaida ni, yana zuwa waye wa, duk wa'annan ababen ka zama kai accountant ne, Allah shine MD.
Haka.
Da kaga signing din Allah approve to kawai kai.
Gaskiya.
To wannan shine abin da musulunci yake so musulmi ya zama.
Gaskiya ne.
A wannan shine zuhudu.
To.
Na taɓa baka labari, Malam Usman.
Na makaran kallon.
Wani daga cikin masu irin wannan fahimtar akan zuhudu, wato gurgun zuhudu, sai malamin sa ya sa wata riga mai kyau, sai ya ce, "Akarama kalla, wannan shiga haka, anya wannan shiga taku a shiga fadar Allah da ita?"
Yawa.
Ya ce, "Au wane, to me yasa?"
Wannan riga da kuɗi na na siya halaliya ta ce.
To.
Kuma Allah bai haramta min ba. Ya ce qul man harrama zinata Allah allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min ar-rizq qul lil ladina amanu fil hayati dunya khalisatan yawm al-qiyamah. Me zai haramta min in wannan? To ai aka maka Allah ai gane riga adanta ya isa.
To.
Tana da kyau, ta yi wannan, ai ta yan duniya ce.
Wa iyaz billahi.
Ya ce to na fahimce ka. Kai wannan maganar taka, abin da ka sa da abin da na sa, bambanci na da kai, kai kana son ka nuna buƙatar ka wajen mutane, saboda haka ka sa mara kyau a tausaya maka, a dinga yi maka, ka zauna kai ba za ka nema ba. Ni kuma ina nuna buƙata ta ne wajen Allah, saboda Allah duk lokacin da ya yi maka ka nuna godiya, to ka nemi ya ƙara maka.
Gaskiya ne. Da godiya. Gaskiya ne.
Bambanci na da kai kenan.
To.
To yaya zuhudu ya fito mai kyau ko bai fito ba?
Ya fito.
To wannan shine zuhudu mai kyau, ka riki dukiya da hannunka ba da zuciyarka ba. Wannan shine zuhudu mai kyau.
Gaskiya ne. Na'am.
Allah ya kara wa Shehu Ibrahim yadda yake cewa addu'ar da zan muku ko almajirai na, Allah ya cika hannayenku da dukiya, ya cika zukatanku da Allah.
Amin.
To kaga kenan zuhudu na sosai ya fito.
Gaskiya kan.
Yawwa.
Sosai ma kuwa.
وهو أن المتوكل على الله والزاهد يأتيه طعامه وشرابه بدون أن يتحرك. Su abin da ke fahimtar su, wanda ya dogara da Allah, mai gudun duniya, abincinsa da abincinsa zai zo musu ba tare da ya motsa ba.
Su wancan masu tawakkuli.
Su masu wancan tunanin.
Eh.
وأما من يتعب ويجد للحصول على عيشه فليس متوكلا ولا يعتبر زاهدا. Wanda yake wahala ya kai ya kawo, ya yi gumin goshi, ya wahala, ya yi waye saboda neman abincinsa, wannan su a wajensu ba mai tawakkuli ba ne.
To.
Wala yu'tabaru zahidan, kuma ba mai gudun duniya ba ne.
Na'am.
Tunda zaka je kai kwangila, zaka je ka nemi kai sana'a, zaka je kai aiki, zaka je to kai ba mai gudun duniya ba ne.
A tunaninsu.
A tunaninsu. وكانوا يبررون هذه الفكرة الضئيلة ببعض نصوص قرآنية وأحاديث نبوية، كقوله تعالى: ما من دابة في الأرض وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها. وقال أيضا: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. Wa kanu su wa'annan mutane sun kasance yubarriruna hadhihi alfikrata da'ilata, wannan bakin tunanin nasu, bi ba'd nususin qur'aniyyatin, da wasu nassoshi na alqur'ani, wa ahadith nabawiyyatin, da kuma hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Kawo misalin faɗa Allah Tabaraka wa ta'ala da yake cewa babu wata mai diddiki, ma'ana babu wata dabba mai tafiya mai motsi fil ardi, a cikin ƙasar nan, illa ala Allah rizquha, face Allah arzikinta yana wajen Allah.
Na'am.
To wannan ya'lam mustaqarraha wa mustawda'aha a wata aya, ya san inda take yanzu, kuma in aka mai da ita wani guri zai kai mata abincin ta can.
Gaskiya ne.
Kamar misalin babu wata halitta wacce Allah ya yi a duniyan nan face shi yake ciyar da ita, ya san kuma inda take, in aka ɗauke ta aka mai da ita wani guri zai kai mata abincin ta can. Kawo misali, a kura idan tana cin kungurmi jeji, tana da yunwa?
Na'am. A.
Ka duba abin nan na dabbobi, ka duba fina-finai na dabbobi. Dabbobin nan suna cikin yunwa?
Ina.
Suna cikin kishirwa?
Ina.
Suna cikin wani tashin hankali? Suna cikin rashin lafiya?
Ina.
Wa yake musu? Ba Allah ba ne?
Sosai ma kuwa.
To a can Allah ne yake ciyar da su. Idan aka kama kura aka kawo ta gidan zu, to sai Allah ya ɗauko abincinta daga daji sai a dawo da shi gari. Kullum a rinka yanka mata akuya ko saniya ana kai mata tana ci.
Gaskiya ne.
To kage al mustaqarra wa mustawda'a.
Sosai ma kuwa.
To wannan su sun fahimci abin akan kuskure.
Haka ne.
Allah shi ke ciyar da kowa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yake cewa u'budullaha lima yaghzukum, ku bauta wa Allah saboda ciyar da ku da yake. Allah shi ke ciyar da kowa.
Gaskiya.
Amma abin tambaya, waɗannan dabbobin na daji, ka duba fina-finan dabbobin daji, kaga wata ɓaunar wajen shan ruwa ne za kada zai kama ta ya cinye ta.
Sosai Ta zo abincin ta, abincin kada ya zo.
Abincin kada ya zo. Haka za ka ga waccan dabba, ita kuma wannan, ka duba cikin ruwa, wannan kifin sai wani kifi ya haɗe shi. Amma duk da haka, idan da kura za ta je ta zauna cikin ramanta, mutuwa za ta kashe, mutuwa za ta yi.
Sai ta fito.
Idan ɓauna za ta je ta zauna, kishirwa za ta kashe ta ko yunwa.
Gaskiya ne.
To ya za a ce dabbobi ma suna da hankalin fita su nema, sun san inda ciyawa take, can za su je, ba sahara ba, sun san inda ruwa ke, can za su je. Amma mu mutane da hankali Ba za mu yi wannan ba, sai mutum ya yi kwance, shikenan sai a kawo masa. Ko kuma mutum ya yi kwance sai abin ya zo masa.
Ba zai ba. A ba zai ba.
Ai ba zai yi ba.
Gaskiya kan.
Wannan wa huzi ilayki bi zaitin nakhli wanda muka yi da baya ya da nuna mana sai tana Maryam da Allah ya ce yake cewa da ita ki girgiza wannan bishiyar. To ai darajar ta ta kai a ce kawai sai dai abin ya faɗo mata.
Sosai.
Amma aka ce ta girgiza saboda a nuna mana cewa sai an yi aiki.
Sababi. Sababi.
Sababi. Na biyu suna cewa wa ma khalaqtu, Allah yana cewa wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Mutum da aljani ba mu bauta masa ba, ba mu halicce su ba sai dan su bauta mana. To wannan wai hujja ce a wajen su, mutum da aljani ba mu halicce su ba sai dan su bauta mana. Kaga wannan magana ba hujja ba ce.
Haka ne.
Ba hujja ba ce. Eh, gaskiya ne, duk abin da kaga an yi akwai abin da yasa aka yi shi.
Haka ne.
Amma ya iya kiyawa. Yanzu misali, rediyo an yi shi ne domin a yada wa mutane labarai da karatu.
Sosai ma.
To a iya ki kuma a iya cewa an kulle gidan rediyo kaza.
Gaskiya su yafi sauƙi.
To ina gaya maka ne, dan adam Allah ya halicce shi ne da aljani dan ya bauta wa Allah, amma zai iya kiyawa.
Sosai ma kuwa.
Allah ya ce a yi kaza, amma dan adam sai ya kiya. Allah ya ce a bar kaza, amma dan adam sai saba.
Saba.
To wannan ya nuna cewa dan adam shikenan ba sai ya nemi abinci ba.
A ina.
Allah tabaraka wa ta'ala da yake cewa wa ma uridu minhum min rizqin, bana neman wani arzikin su. Wa ma uridu an yut'imun, bana neman su ciye da ni. Inna Allah huwa Razzaq, Allah shine mai azurtawa, zul quwwatil matin, mai ƙarfi wanda yake mai ƙarfi sosai. Haka zaka fassara shi.
Zai
To wannan magana tasu yadda suka fahimci abin kuskure ne. Maulana Shehu Ibrahim, Allah ya kara masa yadda, ya fassara wannan ayar.
Amin. Na'am.
Yake cewa wannan wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, Allah yana son ya nuna wa dan adam cewa duk wannan halitta da aka yi masa mai kima, wala qad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, halitta mai kima. Mal Usman, baka taba ganin idan dan adam saboda kallo ya zazzago ba.
Gaskiya kan.
Baka taba ganin harshen dan adam saboda yawan magana ya zazzago ba.
Haka ne.
Baka taba ganin kunnen dan adam saboda ji ya huje ba.
Ba zai ba.
Baka taba ganin hannun dan adam saboda aiki ya cire ba.
Ba zai ba.
Baka taba ganin kafar dan adam saboda tafiya ta cire ba.
Ba zai ba.
Amma mota ka taba ganin taya ta cire?
A shi ya fi sauƙi.
Ka taba ganin sitiyari ya cire?
Shi ya fi sauƙi ma.
To wannan Allah yana nuna mana cewa ya halicci dan adam ne, amma dan adam ya duba, dan adam ya duba, dan Allah ganin da yake yi yana da amfani ko bai da amfani?
Kai.
Aha, karatun ya shiga. To jin da dan adam yake yana amfanarsa ko bai amfanarsa?
Sosai ma kuwa.
Harshensa da yake magana ya faɗa abin da yake so yana amfanarsa ko bai amfanarsa?
A sosai.
Kafarsa da yake abubuwa da ita, hannunsa, sauran gaɓoɓinsa suna da amfani da shi ko ba su amfani da shi?
Sosai ma kuwa mana.
To wannan abu da aka yi masa ake son ya dubi kimarsa da darajarsa, ba a yi masa don komai ba sai dan ya bauta wa Allah. Idan Allah ya ce ina son a yi kaza, ce to Ubangiji, ragowar lokaci naka ne.
Allahu akbar.
Ka duba fa Usman. To wannan shine abin da Allah ke so ya nuna wa mutane.
Gaskiya ne.
Ku duba kuke fa'idanta da wannan halittar da ne muku.
Gaskiya ne.
Amma ni idan aka yi percentage a cikin 24 hour, awa nawa kuke bauta ma?
Ba shi da yawa.
Ka gani a sallan nan da za a yi minti nawa ake?
Gaskiya ba
Sallar asuba minti nawa ne? Sallar azhar minti nawa ne? Sallar la'asar minti nawa ne? Sallar magriba minti nawa ne? Sallar isha'i minti nawa ne?
Gaba ɗayan aka haɗe su ba su yi awa ɗaya ba.
To kaga ragowar awoyin duk naka ne, kai ta abin da kake so. To dan wannan Allah ya halicci mutum, amma duk da haka dan adam ya iya kiyawa.
Allah ba shi dama.
Allah ba shi dama. Saboda haka ko kusa babu alama cewa dan adam kada ya nemi halaliyarsa, kada ya wahala wajen samun abin da yake buƙata. Babu hujja a cikin wannan ayar.
Gaskiya ne.
Shehu Ibrahim ya ci gaba da cewa wa ma uridu minhum min rizqin. Allah a nan yana son ya nuna mana bambancin sa da sarakunan duniya ko masu mulki na duniya. Masu mulki na duniya idan suna da saban ma'aikata ko suna da barwai ko suna da bayi ko dai ya kake so ka faɗe su.
Masu musu hidima.
Masu yi masu hidima, masu yi masu aiki. To ga yadda suke kasa su. Wa'annan za su ce to kai wane, wanki za ka dinga yi man, kai za ka rinka wanke man kayana kana gogewa. Kai wane zai dinga share man shimfiɗa ta, wane zai dinga yi man abinci, wane zai dinga kawo man ruwan sha, wane zai dinga kawo man ruwan wanke hannu, wane zai dinga wanka, waye waye, abubuwan da suke na very close da kai, su wane ne, su wane ne za su dinga yi maka. Ka fahimta?
Na'am.
Wasu kuma sai a ware a ce ku kuma gine-gine za ku yi dinga yi mana. Ina son gini, wani za ku yi man gina man kaza, za ku gina man kaza, za ku gina man kaza, za ku gina man kaza.
Gaskiya ne.
Wani ku kuma za ku rinka ja min mota, wanci kai za ka ja ta, wanci in zan je guri kaza kai wani kai za ka tuka ni, gashi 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 gashi. Maganar ta fito?
Tana fita.
Sannan kuɗi Wani kai kuma kai za ka rinka nemo man kuɗi, kai za ka rinka tara kuɗin, kai zan rinka gaya wa in ina son in kashe. A to ai wannan ba shine tsarin da masu mulki da masu sarauta na duniya suke ba?
Gaskiya.
Ba haka suke da mutanensu ba?
Gaskiya ne.
To kuma sai na uku, Shehu Ibrahim ya ce to ku su masu mulkin da masu sarauta, kaso na uku, ina son an fahimta, wa'annan abinci da aikace-aikace na kusa, wa'annan kuma a dukiya da tara ta da kuma in za a kashe su ne. Haka ne?
Haka ne.
To sai na uku, su kuma wa'annan kawai sai sarki ko mai mulki ya yi dressing, su ma sun yi dressing, dama zaɓa su za a yi. Kawai aikin su za a zo a zauna, in sarki ya fito, in sarki dariya yake so nan kuwa dariya za a yi.
Su aikin su kenan.
Aikin su kenan, abin da sarki yake so shi za a yi.
Tafa.
To sai Shehu Ibrahim yake cewa to shi Allah baya son ma uridu minhum min rizqin, bana neman su kawo man arziki.
Na farko kenan.
Bana neman su kawo man dukiya.
Eh, wannan
a ce a nema man dukiya ko a tara mai ita ko in zan kashe kaza za a yi, bana buƙatar wannan. Wa ma uridu an yut'imun, kuma bana buƙatar a yi man girki na safe ko na rana ko na dare, bana buƙatar wanki, bana buƙatar share turki, bana buƙatar kaza, bana buƙatar kaza, bana buƙatar kaza.
Gaskiya ne.
Bana buƙatar wa'annan. Inna Allah huwa Razzaq, Allah shine mai azurtawa, zul quwwatul matin, mai azurta wanda yake so ya azurta kuma ya riƙe masa arzikin ya tabbata nasa.
Zai kuwatul
Ba wani sa ba. Uwa ba za ta yi maka haka ba, uba ba zai maka haka ba, uban gida ba zai maka haka ba, wani kowaye bai sai maka haka ba in ba Allah ba.
Gaskiya ne.
To shi a cikin ukun nan wanne ne Allah yake so? Shi Ibrahim ya ce ɗaya ne yake so. Wa'annan biyu baya buƙatar su, bai halicci mutane dan wa'annan kuma baya son wa'annan. Amma na ukun su yi dressing, su yi tsarki, su yi alwala, su sa kayan su masu tsafta, su zo masallaci, ai ta subhanallah, ai ta ambaton Allah lokacin da Allah ce a zo a bauta masa.
Gaskiya ne.
To wannan su ne fadawan Allah, waɗanda suke bauta wa Allah a guraren ibada.
Bayan Allah.
Bayan Allah. To amma wannan ba wai yana nuna kuma shikenan babu inda Allah ya taɓa cewa in aka yi sallar asuba a zauna har sai La'asar ko azhar.
wata asuba.
Ana yin asuba kawai, in akwai wani abin da za ka yi, wuridai ne da ake cewa na menene, dubur salawat. Kuma mafi nisan abin da aka samu daga maza Allah sallallahu alaihi wasallam shine idan aka alfijir ya keto zai zauna ya ta ambaton Allah sai rana ta fito, awa ɗaya ne.
Gaskiya ne.
Daga nan za a tashi aje a yi wani abu. Saboda me? Musulunci ya nuna cewa ba ya da manufa ta kusa ko ta nesa wajen daƙire garar rayuwa ga barin ci gaba.
Gaskiya ne.
Sannan aka yi azahar, minti nawa ne bayan sallah? Babu wani zaman da za a yi, tasbihi ne, wannan addu'o'i ne wanda za a sai kuma nafila da za a yi raka huɗu ko abin da ya samu.
Ta ɗau'i.
Ta ɗau'i, ta ɗau'i illa an tatawwa. To saboda kaga wannan yana nuna cewa lokacin ibadan shine most important, shine muhimmi.
Gaskiya ne.
Lokacin ibada in yayi, lokacin asuba ya je masallaci kai sallah, shikenan ka zama dan fadar Allah. Lokacin azhar yayi, tafi masallaci kai sallah, ka zama dan fadar Allah. Al'asar ta yi, tafi masallaci kai sallah, ka zama dan fadar Allah. Magariba ta yi, je masallaci kai sallah, ka zama dan fadar Allah. Isha'i ta yi, tafi masallaci kai sallah, ka zama dan fadar Allah.
Allahu akbar.
Maganar ta fito?
Ta fito mana.
To wannan shine abin da Maulana Shehu Ibrahim ya fassara wannan aya da ita. Wa amma min nahiyati alhadisi faqad kanu yahtajuna bi hadithin ولو توكلتم على الله حق التوكل لرزقكم كما يرزق الطير تغدو خماصا وتروح بطانا. Yake cewa amma ɓangaren hadisai, waɗannan mutanen waɗanda aka wanke kwakwalensu, yawwa, akwai abin da ake cewa wankin ƙwaƙwalwa a wannan zamanin. To waɗanda 'yan mulkin mallaka Turawa suka wanke kwakwalensu da bayanai karkatattu, bayanai na daskare su, na zaunar da su guri ɗaya, bayanai na cire masu kishin aiki, kishin son ci gaba, kishin samun abin da Allah ya hore musu a ƙasarsu na alkhairai.
Gaskiya ne.
To waɗannan suna kafa hujja da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa da za ku dogara da Allah haƙƙa tawakkuli, kyakkyawan tawakkuli. Kaji manzon Allah wanda ya iya magana, la yantiqu anil hawa.
In huwa
Kaji abin da yake cewa da za ku dogara da Allah kyakkyawan dogaro. Ashe kaga akwai ɓataccen Ɓataccen dogaro akwai shi.
dogaro.
To la razaqakum, da Allah zai azurta ku, kama yarzuqu tsaira, kamar yadda yake tsuntsu azurta tsuntsu, tagadu khamasan, tsuntsu za ta wayi gari cikin ta bulƙotanta tana cin faman yunwa, wata ruhu bitana, amma kafin yamma ta koshi.
Suna gina hujja akan shi wannan hadisi.
Eh? Suna gina hujja akan wannan hadisi, amma tare da cewa ba su fahimci wannan hadisin ba.
A karkace suke.
Abinda manzo Allah yake so ya faɗa a nan gurin, Da za ka yadda da Allah shi ya halicce ka, kuma ran da maniyin da za a halicce ka ya kwana 120 a mahaifar mahaifiyarka, duk abin da za ka samu a duniyar nan Allah ya rubuta shi. Sama da ƙasa idan sun haɗu, wallahi ba su isa su hana ka ba.
Gaskiya ka.
Kuma abin da Allah bai sa maka ba, sama da ƙasa idan kanwan kanan baba mutum ne, wallahi ba sai su bashi ba.
Sosai ma kuwa.
Magana ta fito?
Ta fito, malam.
To da mutum zai yarda da wannan, kuma ya zo da aka halicce shi tun yana jariri har ya soma iya zama, har ya soma iya tafiya, har ya kai shekara 18, ƙarfinsa ya kawo, ya ga yadda ake kai da kawo, ya ga yadda Allah ya hore masa rana, aka hore dare, aka hore iska, aka hore tafiya, a je nan a dawo, a je nan a dawo. A ce wannan abun haka kawai Allah ya shi banza.
Ina.
To wannan ba daidai ba ne.
Gaskiya ne.
Yawwa, to da za ku dogara da Allah cewa tun ran gini ran zane, tun ran nan ya shirya maka arzikinka, ba abin da ya rage sai ka ci gaba da nema, ka jira lokaci.
Shikenan.
To da za a yi wannan, la razaqakum, da sai Allah ya azurta ku kamar yarzuqu tsaira, kamar yadda yake azurta tsuntsu. Tsuntsu in ya waye gari, wallahi bai san inda abincinsa yake ba. Kwanci yake a shekarsa.
Ina.
Shikenan, sai tun da shi mai tawakkuli ne, Allah ya kawo masa.
A ina.
Tashi zai fir, wani wallahi tsuntsun, Malam Usman, zai ci kilomita 50 ko sama da haka wajen neman abinci.
Gaskiya ne, malam.
Wani a can ne zai haɗu da wato tarko ya kama shi, wani ya haɗu da baka ya harbe shi, wani ya haɗu da bindiga a harbe shi.
Ko Gaskiya ne.
Saboda wajen neman abinci.
Sosai ma.
To ashe ka ga min babu aula kai ma mutum a ce ka tashi ka shiga nan, ka shiga nan, ka shiga nan.
Da aka
Ai da yawa mutum wajen neman abincinsa, wanda suka dogara da Allah, suka san Allah ne mai bayawa, da yawa zaka je nema baka samu baka dawo. Zai hana gobe ka je?
Ina.
Ba zai hana ba. Da yawa zaka je wajen nema ka samu matsala.
Sosai ma. Sosai ma kuwa.
Ko ka samu hadari na mota, ko ka samu hadari na kaza ko na kaza, zai hana a daina?
Ina.
To wannan shine imani, ka san Allah shi ke riƙe da komai, amma wannan lafiyar da ya maka, da wannan hankalin da ya maka, da kuma ya sa arzikin baka san a ina yake ba, to ka tashi ka nema.
Gaskiya ne.
To wannan, Malam Usman, nake ganin tun da ka soma cewa lokaci ya soma kawowa, to ya kamata a ce a samu wajen da za mu tsaya. Tare da cewa yan uwa mu gane cewa shi ɗan adam a wannan duniyar yawan sa ba matsala ba ne.
Haka ne.
A tamtin ƙoƙarin rage mutane kuskure ne.
Gaskiya ne.
Kuskure ne. Abin da ke daidai, mutane a nuna musu ya za su yi aiki, su tashi su yi aiki, su tashi su yi sana'a, su tashi su nema. Babu zamanin da Allah zai turo mutane ƙasa da sana'un da zai turo masu. Magana ta fito?
A malam, a ƙara bayani.
Da kyau, zan maimaita saboda magana ta fito. Babu zamanin da Allah zai turo adadin mutane ƙasa da sana'un da aikace-aikacen da za su iya yi.
Kamar yaya, malam?
To shikenan, Malam Usman, yanzu ka aji maganar noma da irin yadda technology ya faɗaɗa harkar noma, za ka ga gonan mutum ta kai kilomita 50 ko 100.
Gaskiya ne.
Malam Usman, a wannan zamanin ne ake wayar gona da helicopter. To ka aji maganar noma, ka aji maganar su, ka aji maganar saƙa.
Sosai ma kuwa.
Ma'aikata wajen saƙa, wajen saƙa, textile, za ta iya ɗaukar mutum 5,000, 10,000, 20,000 suna aiki a ciki.
Textile ba.
Duk ka aje wannan, ka zo harkar nan ta media, harkar nan ta technology, harkar nan ta computer, harkar nan ta ƙere-ƙere, harkar nan da komai.
Yanzu yana neman
Media ta shiga, I mean, harkar technology ya shiga.
Technology.
Dan Allah, Malam Usman, yanzu daga shigowar kwamfuta mutum miliyan nawa ya samu sana'a?
Ai ba iyaka.
Wa ya san kwamfuta da?
Babu.
Ina gaya maka ne, sana'o'i suna nan da yawa waɗanda Allah ya so, amma matsalar mutane, matsalar mu mutane, kullum abin da muke so mu ci bilis, abin da muke so mu samu bagas, abin da muke so mu samu ba tare da mun wahala ba.
Wa iyazu billahi. Ai ba zai yi ba.
Ba zai yiwu ba, Malam Usman. Saboda haka dole sai an tashi, kuma dole sai an jira lokaci. Kowane kaga, Malam Usman, Allah yana da wata hikima fa. Idan aka ce an haifi jariri multimillionaire, a wajen Allah multimillionaire ne, amma saboda wata hikima sai Ubangiji ya bar arzikin sai yana girma yadda zai iya riƙe control ɗin kuɗinsa, sai ya kai lokacin sai Allah ya so masa kan masa, ya so masa kan masa, ya so masa kan masa. Ka fahimta? Da za a haifi multimillionaire da kuɗinsa ringis tirmis, wallahi kafin a yaye shi abin da za a ranta ko a karɓa ko a ce ai ɗanmu ne.
An turmushe shi.
An turmushe shi.
A karan
So Allah Usman, da wanda ya kamata mu tsaya, sai kuma idan Allah ya kai wani mako mai zuwa. Da fatan Allah Ubangiji ya kara mana lafiya, babu ikon bin sa da ita. Allah ya azurta mu da halaliyarsa gabarin haramiyarsa. Allah Ubangiji ya kara wa Najeriya arziki, Allah.
Allah ya ƙara wa jihar Kano arziki. Allah Ubangiji ya yalwata bayansa. Allah ya ɗauke mana kunci da talauci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu sauraro, ga malam ya taho, sai dai ko idan Allah ya kai mu shiri na gaba malam zai dora. A madadin shi kansa malam, wato babban malamin mu Sheikh Muhammad Nasir Adam, shugaban hukumar shari'a ta nan jihar Kano, kuma shugaban majalisar limaman masallatan Juma'a na faɗin jihar Kano, kazalika babban limamin masallacin Juma'a na Sheikh Ahmad Tijjani da ke unguwar Kofar Mata nan birnin Kano, babban malami da ke fafutuka al'ummar musulmi sun rayu akan tafarkin shari'a. A madadin sashen addinin musulunci na wannan gida da dukkanin waɗanda suka dafa shirin ya zo gare ku cikin nasara, ni Usman Hamza Usman nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.